Tawagar jami'an ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasar Nijar da ma na kamfanin Ibis Air kenan ke shirin tashi a cikin wani ƙaramin jirgin sama zuwa sararin samaniya domin harbin wani girgije a wani yanki na ƙasar ta Nijar da nufin haddasa ruwan sama. Sai dai kafin nan jami'an sun fara da haƙawa a saman jirgin jigidar harsashen harbin gizagizan waɗanda ke kunshe da waɗansu sinadarai masu narkar da girgije.
Cet avion, il est capable
Wannan jirgi yana iya harba harsashen narkar da gizagizai daga sama ko daga ƙasa. Waɗannan da kuke gani ana kiransu idro, ana amfani da su wajen harbin gizagizai na ƙasa-ƙasa. Ana iya harba su ko dai a tsakiyar girgije ko kuma daga ƙasansa. Su kuma harsashen da aka haƙa a ƙarƙashin jirgi ana amfani da su ne wajen harbin gizagizai na nesa. Sai mun hau saman gizagizan sannan mu sake su.
Et c'est des éjectables.
A ƙasar Nijar dai, kamar a sauran ƙasashen Afirka ta Yamma, jida ko kuma tafiyar gizagizai na wakana ne daga gabas zuwa yamma. Kuma hukumar kula da hasashen yanayi ta ƙasa, wato Meteo, ita ce daga nan ƙasa ke amfani da waɗansu na'urori domin hango girgijen da za su iya harba a inda ya kamata su harbe shi domin ya zubar da ruwa a inda ake buƙata. Sai dai hukumar ta ce akwai waɗansu sharuɗa da sai in sun cika ne ake iya gudanar da wannan aiki.
Na ɗaya dai, mutane su sani mu ba ban mu kera gajimare. Gajimare na Allah ne, Allah yake kawo gajimare, sai gajimaren yana nan mu muke aikin. Na farko da ya kamata a sani kenan. Na biyu, to duk yana komai yana dangance da sanin yadda gajimaren da kanshi yake a cikin shi, yaya ne ake samun gajimaren, kuma aka same shi, ya ne ake samun ruwa a cikin gajimare. To akwai process nasa na physical da chemical process da ake samun ruwan ya tabbata ya haɗu a samu albarkacin ruwan kenan. To tunda an san wannan process kin, sai aka zo aka ce to akwai sinadarai da ake iya sawa a fesa ma shi gajimaren ta ƙasa ko ta sama don wannan aikin nashi a bunƙasa shi, don sinadarai in suka shiga su za su sa abin bunƙasa da sauri kuma ya zamanto ruwa, ƙwayan ruwa ya faɗo. To haka ne aikin yake.
A shekarar 1972 ne dai Nijar ta fara amfani da wannan kimiyya ta harbin gizagizai domin samar da ruwan sama. Tun daga wancan lokaci ba a sake ba sai a bana, shekaru 50 bayan wannan, inda gwamnatin a yanzu ta ɗauki wannan mataki da nufin fuskantar matsalar fari da aka fara fuskanta a waɗansu yankunan ƙasar a tafiyar damanar bana.
Dango a ƙasar namu na Nijar, kowa ya sani shekarun nan, lalle kama a jimilce aka ɗauke ba aka ɗauka a jimilce ba ruwan ba ne babu su, akwai su, amma a cikin tahiyar damana sai ga ana fari sosai a wasu wurare. To shi kuma wannan yana kawo illa bisa tahiyan damana, kamar harkar gona kenan ko kuma na kiwo, kuma ruwa na ƙasa wanda ake samu dabbobi suna amfani da shi, kamar mar kenan da ake samu na wanga. To dan kamar bara aka ɗauki misali, kamar wannan abin shi yasa aka samu ƙaramcin abinci, aka samu ƙaramcin ciyawa. To shine wani guri ma an samu sati 2, 3, 4, 5 na tsayuwar ruwa, babu ruwa sam sam sam, hori ne. To shi ne ya sa shugaban ƙasa ya zo da wanga fasaha.
Tuni dai manoman ƙasar Nijar suka soma nuna gamsuwarsu da wannan aiki na amfani da kimiyya domin haddasa ruwan sama, wanda suka ce kawo yanzu ya taimaka wajen kyautata tafiyar yanayin damana a shekarar ta bana.
Kasan tahiyan kahi ta fara ta taho da tangarɗa. Akwai wurare da yawa waɗanda ba su shibka wadda aka so ba, akwai wurare da yawa sun kai shibka da yawa. Amma tun lokacin da an ka fara wannan aiki, muna iya mu ce alhamdulillah, tun da yanzu ne na hita da taro da mazamnan karkara waɗanda suka hito jiha jiha, babu jiha da kawo mini kuka ya ce bana ko yanzu dai muna da matsalar ruwa. A'a, ba mu samu wannan ba. Sai mu ce ma mi yasa tun daɗewa ba a yi wannan dubara ba, tun da wannan dubara yana iya hidda mu cikin matsala da muke ciki. Yanzu ka duba dai gonan da muke ciki, haƙi yana dariya, wake ma yana dariya, ni ma hiska na yana dariya. In dai damana bi haka, muna iya mu ce in Allah yarda za mu samu damana mai albarka.
Sai dai kuma yanzu haka a sakamakon waɗannan ruwan sama da ake yawan samu akai-akai a damanar ta bana a ƙasar Nijar, ruwan ya yi gyara a garuruwa da dama inda aka fara samun ambaliya da ma faɗuwar gine-gine.